إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake bamu daman haɗuwa da ku a cikin ci gaban bayanai da muke yi a cikin musulunci da rayuwa. Mun kawo inda muka yi ishara game da cewa lalle musulunci shi ne ya zo da tsarin da zai iya canza mutane, canji kuma wanda babu irin kamar shi. Saboda sakamakon mun san cewa akwai canji wanda yake faruwa kala biyu ne. Akwai canji wanda ana iya samun mutum ya samu canji wani lokaci kai tsaye, ya ji ya tashi daga yana son kaza yanzu bai son kaza, yana iya yin kaza yanzu bai iya yin kaza, da sauransu dai. Ko kuma canji na yanayin rayuwa wanda yake iya zowa kai tsaye kaga abu ya canza daga wani abu zuwa wani abu sakamakon tsari na rayuwa wanda Allah subhanahu wataala ya tsara. Amma akwai wani tsari wanda shine Alƙur'ani mafi yawa yayi amfani da shi, shine taghyir, kamar da muka ambata, ba wancan na farko ba, taghayyur. Taghayyur wanda kamar yana zuwa kai tsaye cikin rayuwa ta halitta. Amma shi taghyir yana zuwa ne sakamakon tsari da Allah subhanahu wata'ala ya tsara, sakamakon hikimomi na ayoyin da ya sabkar, wanda idan aka yi amfani da su a hankali a hankali, saboda kun san Alƙur'ani shine likitanmu, shine babban likita mai warware matsalar mu, kamar yadda muka kira kuma muka ce wannan ajiya ce wadda muka ba mu junanmu mu aje, za mu kai gare ta cewa Alƙur'ani likitan kowane lokaci ne, zai iya warware dukkanin matsalar da ke gare mu, kuma ya san yadda yake bi daki daki yana warware dukkan matsalar mu. Za mu zo da misalsalai kamar da muka ishara, shi ma cikin darasi za mu zo da shi ainihin bayanin shi mufassal kenan a warware. In mun zo za mu zo da bayanin shi. Shine misalin hana mutane shan giya da Allah subhanahu wata'ala ya yi, sakamakon sun saba da ita, ta zama jininsu, sai ya zamanto Allah da ya tashi haramta ta sai da ya bi daki daki ya haramta ta. To haka Alƙur'ani yake, yana bi daki daki ne ya ga ya raba mu da abin da yake damuwanmu, abin da yake ɓata mu rayuwanmu. Alƙur'ani kaɗai ke da irin wannan hikima da tsarin har ya zama da wannan canjin, har ya zama da wannan babban gyaran. Alƙur'ani ne kaɗai ke da wannan hikimar, kamar da muka yi iddi'ai, kuma dole a kusan shi sai ya kasance mana da malaman da suke fassara shi, waliyan da suke fassara shi, wanda Allah subhanahu wata'ala su ya yarda mamu su zamo masu fassara wannan littafin. Su kaɗai ne ya yarda mamu. Idan muka ɗauki wasu ba su ba, ko muka ɗauki wata fahimta ta wasu can daban, to za mu ƙara karkacewa ne daga littafin Allah. Amma idan muka ɗauke su saboda su ne Allah subhanahu wata'ala ya yarda a bi karantar wasu, to lalle za mu fahimci ashe lalle Alƙur'ani canjin da ake magana shi ne ke da shi, shi ne ya zo da shi. Wannan Kusan duk mun yi bayanin shi. Abin da za mu dasa a yanzu wasu misalsalai ƙari akan wanda muka yi ishara a kansu, kamar da muka faɗa, duk wannan darussan na yanzu na farko suna zuwa ne don mu ƙara fahimta inda muka dosa, kuma tare da muna fayyace wasu abubuwa, wasu haƙa'iq wanda ya kamata a ce mutane ko dukkanin musulmi gaba ɗaya mu mun san da su. Yanzu idan ka ɗauki misalin nisantar da Allah subhanahu wata'ala ya yi da mu daga Yahudawa, a nan wurin yana koya mu da su ya kamata mu yi abota idan muna son rayuwar mu ta yi kyau. Amma idan muna son rayuwar mu ta taɓarɓare, to mu riƙe Yahudawa, mu aminta da su, mu yarda maganganunsu, su zama abokananmu ko masu taimaka mamu. Idan har muna son rayuwar mu ta taɓarɓare, to mu yi abota da su. Amma idan har muna son mu samu rayuwa mai kyau irin wanda Allah subhanahu wataala yake so da mu, to dole sai mun nisance su. Wannan haƙiƙa ce ta Alƙur'ani. Wanda duk kuma ya ce a yanzu an ga mutanen da suke da arziki dole sai da su ko kaza kaza da sauransu dai, to ƙarshe za mu gani wani irin sakamako zai faru gare mu, wani irin sakamako ne zai faru gare mu, za mu gani. Kaga a nan janibin sadaka ma, janibin abokantaka ma, Alƙur'ani sai dai mun bayani, ya zaɓan mu su wane ya kamata mu zama, su zama abokanmu, su wane ne? Shin kowa ne abin abu ɗaya yake? A Yahudawa da kamanninsu da ‘yan uwansu dole mu nisance su. Idan muna son abokantaka, akwai waliyai, akwai mutanen ƙwarai, akwai muminai ‘yan uwanmu, akwai musulmai ‘yan uwanmu, mu yi abota da su. Su kaɗai sun ishe mu. Idan muna taimakon junanmu, arzikin da Allah subhanahu wata'ala ya bar mu a cikin ƙasa ma namu ya ishe mu. Ba dole ba ne sai mun yi kwaɗayin arzikin wasu can wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi yayi da su. Annabawa nawa abbai turo musu ba, amma sai da suka ga bayan annabawan nan suka ƙi jin magana Allah subhanahu wata'ala, har sai da ya kai na ce min wannan ba abokanmu ba ne. Kamar yadda kuma idan muka gangaro shi ma wani misali na biyu, Allah ya ce mu shaiɗan da duk wani abin da yake kwatanta mu yi da shi, duk abin da yake ba mu umarni mu yi, mu nisance shi, ba abin yi ba ne wannan. Shaiɗan ba zai taɓa zama abokinmu ba, ba zai taɓa zama masoyinmu ba. Wannan ita ma wata haƙiƙa ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ta bayyana mu ita a cikin Alƙur'ani. Alam a'ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. A cikin surat Yasin Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mu, shin bai yi alƙawari da mu ba? Tunda mun ce mun musulunta, kenan mun yarda Alƙur'ani, kenan duk dokokin da Alƙur'ani ya zo da su dole mu imani da su. To mun ɗauki alƙawali tunda daga muka musulunta, yanzu mun ɗauki alƙawalin cewa za mu nisanci shaiɗan da dukkanin ayyuka na shaiɗan. Allah ya ce na ɗauki alƙawali da ni da ku, kuka ce kuma kun ɗauki alƙawali, kun yarda. Na ce muku kar ku bauta ma shaiɗan, kuka ce to shikenan. Amma yanzu mafi yawa shaiɗan ba yana ce mu yi ba, muna yi. Ya ce mu yi, mu yi ƙarya mu yi, ya raya mu ƙarya, nuna mu abu ne mai kyau, ya raya mu cin amana abu ne mai kyau kuma mu yi, ya raya mu sata abu ne mai kyau mu yi, ya raya mu shaye-shaye abu ne mai kyau mu yi, ya raya mu gasunan sa kala-kala, yana raya mu yana cewa mu yi kuma muna yi. Ashe ba muna bauta mishi ba ne haka nan? Ashe ba mu yi watsi da Allah ba ne mun kama shaiɗan? Allah sai da ce mun ɗauki alƙawari, muka ya ce ba za mu ƙara, muka ce eh mun yarda ba za mu bauta ma shaiɗan ba. Allah ya ce to ku bauta mani, muka ce mun yarda, Allah kai kaɗai ne abin bauta, mu mun musulunta mun bi ka. Wannan kuma ita ce hanya madaidaiciya wadda za ta kai mu ga Allah subhanahu wataala. Babu shakka haka ne, mun san da haka nan, amma kuma me muke yi? To sakamakon haka dole rayuwar mu ta lalace koko ba dole ba ne? Babu shakka Allah subhanahu wataala zai bar mu da shaiɗan, zai bar mu da Yahudawa, Zai bar mu da duk wani tsari da ya zo da shi wanda ya ce ga shi ne mai kyau muka yi watsi da shi, sai ya bar mu mu taimaka rayuwa mai da muke so. Amma idan muka dawo yanzu muka ce alhamdulillah, Allah mun tuba, mun gano cewa haƙiƙanin shari'a, haƙiƙanin gaskiya, haƙiƙanin shari'a ta gaskiya tana cikin littafinka, kuma mun riƙe shi daga yau, shi ne komai namu, duk inda muke shi ne tare da mu, babu inda ba za mu je alƙur'ani ya zama ba shi ne jagoranmu ba, mun yarda ko ina shi ne. Dole sai mun dawo mun yarda haka nan. A wani lokacin ne idan muka tuba muka koma ga Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya taimake mu, ya kama hannunmu, ya haɗa mu da Ahlul Bait alaihi wassalam, wanda su ne suka san alƙur'ani, sai su fassara mu shi da kyau, sai tafiyar mu ta daidaita. Kun ga wannan kenan wasu daga cikin misalsalai wanda muke kawo ma kawunan mu, wanda za mu zo da su, su makamai da muka ce dukkaninsu akwai bayanansu, za mu zo da su a cikin wannan bahasi da muka yi takaitacce, domin mu fahimci cewa alkur'ani shine haƙiƙanin rayuwa kuma shine zai kai mu ga rayuwa mai kyau. Wannan bayan mun fahimci wannan haƙiƙa ɗin kuma ita ma ta gaba da wannan misalsalai da muka kawo, sai mu ce shi alƙur'ani sakamakon cewa ayoyin shi suna da yawa, surorin shi ma suna da yawa, kuma shi wani daji ne wanda gaskiya idan har ba an samu haƙiƙanin wanda suka san shi ba suka shiga cikin shi, to duk wanda zai shigo karambani ne ya shigo, zai fahimci abubuwa sama-sama, zai fahimci abubuwa ba yadda suke ba. Shi yasa a nan muke fahimta sosai, babu shakka dole ya kasance kenan akwai masu bayyana mamu. Na'am, malamanmu wanda suka karanci mazhabi na Ahlul Bait alaihi wasalam yanzu a wannan lokaci namu su suka fi haƙƙin su gaya mu abin da Ahlul Bait alaihi wasalam suka faɗa. Kamar da mu ma yanzu daga cikin wannan bahasi wanda muka ɗauko, da yawa daga cikin maganganun malamanmu ne wanda suka fahimci abin da Ahlul Bait alaihi wasalam suka bari. Saboda da dama yanzu muna samu littattafanmu, littattafai ne waɗanda an rubuta su ba ta hanyar Ahlul Bait, wasu daga cikin maktabobi namu ma'al asaf, saboda ba su da alaƙa da madarasa da makaranta ta Ahlul Bait. Amma waɗanda suke da alaƙa da madarasa ta Ahlul Bait za su samu cewa ashe akwai littattafai da dama wanda Ahlul Bait alaihi wasalam ko kuma mabiya Ahlul Bait alaihi wasalam suka ta rubuta maganganun Ahlul Bait ɗin nan wanda za su fassara mamu. Dan mutum zai iya tambaya ya ce, za ka iya tambaya ka ce, dan uwa to Ahlul Bait alaihi wasalam ai ba su nan, ko Imam zaman da ka ambata shi ma yana cikin hali na ɓoya, yana cikin gaibatul kubra. Yanzu ya za mu fahimci cewa ga yadda Ahlul Bait alaihi wasallam suka fassara alqur'ani? Shine muke cewa dan uwa kwantar da hankalinka. Kenan wannan bahasi da muke karanta abubuwan da malamanmu ne suka yi ta haƙiƙi, suka karanta, suka fahimci abin da Ahlul Bait alaihi wasalam suka koyar. Muna ganin ana nuna mu lokaci yayi na mutai dan hutu na ƙaramin lokaci, sai idan mun dawo za mu dasa daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yan uwana, barkanmu da sake dawowa daga hutu wanda muka yi na ƙaramin lokaci. Muna da cikin bayani game da musulunci da rayuwa, ko kuma musulunci shine haƙiƙanin rayuwa wanda zai iya karantar da mu yadda za mu iya kyautata rayuwarmu. Kamar yadda muka ambata, bayanan da muke a yanzu muke nan gayi muku, ‘yan uwana masu daraja masu albarka, sun samu tahqiqi ne daga madarsa na Ahlul Bait alaihi wasalam, wanda muka ambata cewa wata haƙiƙa ce ta biyu wanda dole ne mu kasance muna tare da ita a kowane lokaci, don mu san cewa alƙur'ani Yana da abokin tafiya wanda ke gamsar da mutane shi. Idan shi shi kaɗai ne, to mutane za su shiga cikin ruɗu. Zan iya karanta Alƙur'ani ni ɗan uwana in fahimce shi da wata fahimta, kai ma ka karance shi da karantar da kai kuma ka fahimce shi da wata fahimta. Kaga a wannan tafiya da muke yi mu duka, idan za a tara musulmi kenan, ni yanzu da ni da kai ne kaɗai muka yi wata fahimta daban-daban. To idan ka tara miliyoyin musulmi wanda ke gare mu yanzu a wannan duniya ɗin, a kuma da dai wannan ƙarni namu, kaga fahimta za ta yi yawa. Tana ya wasu su goyi ɓangare na su ce a fahimtar da wane ya yi ita ce mun ma muke fahimta, amma da yawa za su goyi ɓangaren ka, haka nan kuma da yawa za su zo da wani ɓangare daban. Kai za mu zo da fahimta daban-daban ta Alƙur'ani. To Alƙur'anin da yake da wannan wujuhu ɗin, yake da wannan huskokin, idan ya zamanto bai da abokin tafiya wanda zai warware mamu abin da muke a kai yadda ya kamata mu a kai, kaga akwai matsala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai tafi ba sai da ya gaya mamu cewa Alƙur'ani shine hablul mamdud mina sama kenan, daga sama wata igiya ce wadda daga Allah subhanahu wata'ala take, ta zo ne don ta zo ta warware mu duka. Yana da igiya tare da shi, ko mu ce shi wani littafi ne kai tsaye daga Allah subhanahu wata'ala, amma kuma akwai waɗanda suke su ne masu fassara shi. Tun nan wurin muna fahimta kenan dole ana buƙatar masu fassara shi yadda Allah subhanahu wata'ala yake so. Tun nan wurin, tun kafin mu tafi nesa. Shi ya samu muka samu ai malamanmu suna ƙoƙarin su yi tafsiri, suna ƙoƙarin su yi tafsirin Alƙur'ani, musamman a cikin wata na Ramadan. Za mu gani da yawa daga cikin malamai, hatta wanda ma ba su kai su iya tafsiri ba, suna tafsir, tare da cewa Alƙur'ani mai tsarki a haƙiƙanin al'amari baya buƙatar tafsir. Wannan wata magana ce wadda za mu zo da ita a taƙaice yanzu in muku bayani me yasa na ce haka. Alƙur'ani sai dai ya zo mamu da abin da mu za a fassara mamu. Kenan haƙiƙanin tafsiri mu ne ake mashi, zukatanmu ne ake mashi, ruhinmu ne ake ma tafsir. Saboda me tafsiri ko a larabci suna ce musu al'ibana, yin bayani, tawdih ko imatatul litham, yaye duk wani lullubi, shi ake yin da tafsiri a logance, a harshe na larabci. To Alƙur'ani yana da wani mayafi wanda yake lulluɓe, Allah ya lulluɓe shi ne? A'a, hakikanin al'amari Allah bai lulluɓe Alƙur'ani ba. Shi yasa yake cewa ma ya sauka da shi ne bilisanin arabiyyin mubin, da harshe ne larabci wanda yake bayyanan ne. Sai dai ana buƙatar ruhin nan namu ya kasance yana fahimta shi da kyau, don matsalar ga ruhinmu ne, matsalar lullubin ga ruhinmu ne, dauɗa ga ruhinmu ne take. Musamman idan muka ci gaba da yawan aikata sabo, to wannan yana ƙara sa mu ƙara nisa da fahimta Alƙur'ani. Ko daga fahimta kusa gare mu sai mu kasa fahimta. Shi yasa sai in zo in karanta shi in fahimci wani abu, kai dan uwana karanta shi ka fahimci wani abu, wanda duk ya mu sabo daga cikin mu, to shi kuma zai fahimce shi nisa. Ba yadda Allah subhanahu wataala ke son a fahimce shi ba, haka zai fahimta shi. Sakamakon saɓon mu, saboda sabo har gaskiya yana lallabewa. Kusan ma a nan nake cewa ‘yan uwana mu sani cewa hatta shakkun da muke cewa Alƙur'ani yana iya zama littafin da zai warware min matsaloli na rayuwa, wannan shakku da ke damuwan mu sakamakon sabo da muke aikatawa ne. Sakamakon muna ganin wannan sabo da muke yi ya riga ya zama katutu a zukatanmu. Shi ke sa muke ganin littafin Allah mun manta da gashi. Ku diba ku ji cewa muke littafin Allah, littafin da ya zamanto ya cancanci a raba shi da Allah, a ce kuma ba zai iya yin kaza ba. Kaga wannan kuskure ne. Shi yasa a nan muke cewa lalle dan uwana kar ka ji kamar ana kawo maka wani abu sabo.
Haƙiƙa madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam su ne suka san haƙiƙanin yadda Alƙur'ani yake, su suka san abin da zai warware mu dukkanin lullubi wanda yake tare da zukatanmu don mu fahimci Alƙur'ani yadda ya kamata. To a nan wurin kenan muna fahimtar Alƙur'ani ya zo da wani tsari mai kyau wanda dole ne sai mun bi shi tare da Ahlul Bait alaihi salam sai mun fahimci. To gaba ɗayan Alƙur'ani ya zo ne daman saboda mu, ya zo ne saboda mujtama, ya zo ne daman saboda al'umma. Daman Alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi saboda mu ne, ba na saboda wani abu ba. To yaushe za a cewa shi da ya zo don saboda mu kuma ya zo ya kasa warware matsalan mu? Wannan shi ma dole mu kai shi nesa, ba yiwuwa haka. Hakan ba zai taɓa yiwuwa daga Allah subhanahu wata'ala ya aiko littafin da ya zo da shi ne saboda mu. Hudan linnas, ya zo ne don shirya ga mutane baki ɗaya, kuma ya kasa aiwatar da wannan shirya gare mu. Wannan ba yiwuwa. Saboda haka kar mu yi tsammanin cewa wai Alƙur'ani ya kasa sauke wazifa shi ne, wa iyadu billah. Mu dai muka kasa koma mashi, mu ne dauɗa ta hana mu mu tunkare shi. To shi wannan canji da muke faɗa wanda ya zo ne a cikin Alƙur'ani kuma ya zo ne don saboda mujtama, don saboda al'umma, ya zo ne don ya kawo gyara, ya kawo shiriya. Kamar yadda muka sani mujtama, tare da cewa wata ishara da za mu yi mai muhimmanci kayan darasi ya kawo ƙarshe, duk da cewa mujtama'a na al'umma, ko mu ce al'ummar duniya, suna da al'adu daban-daban, amma wani abin hikima, Alƙur'ani ya ishi wannan al'adun, ya ishi wannan tsarin na mutanen. Alƙur'ani shirye yake shirya da Larabawa, shirye yake da shirya da mutanen da ba Larabawa ba. Mu Hausawa, baƙaƙe da jajjaye, mutane kala-kala na wannan duniya ɗin, abin mamaki mujtama ɗin kowa, al'umma kowane bagere, al'umma kowane ɓangare na duniya, Alƙur'ani shirye ke da shirye da shi. Babu bambanci tsakanin kowa a nan wurin. Shi ya sama Alƙur'ani da ya zo ba wai don Larabawa ba ya zo. Wannan dama mun jima da wuce wannan haƙiƙai, mun san ba don Larabawa ya zo ba, kuma ba zai taɓa zama don nasu ba, ko da su sun idda'i cewa nasu ne. Amma ya zo ne saboda gaba ɗayan duniya baki ɗaya. Kenan abin da za mu iya riƙewa na haƙa'iq, na haƙiƙa wadda take ba ta ɓoyewa su ma, ya zo ne don mutane duka na duniya. Ba ruwan shi da wani ɓangare mutane suke na duniya, ba ruwan shi da kalan mutane, ba ruwan shi da zamanin mutane wanda suka wuce ne ko na yanzu ko wanda su zo nan gaba, ba ruwan shi da wani irin magana suke magana. Abin mamaki, a nan dole su koyi Larabci idan har suna so su fahimce shi. A nan dole su zamanto masu yawan karatun Alƙur'ani don su fahimce shi. A nan dole ne su dawo mutane su samu alaƙa da Ahlul Bait, su samu soyayya ta Ahlul Bait don su fahimci hasken da Ahlul Bait alaihi wasalam suke ɗauke da shi, don su fahimci wannan shirya ɗin. Wannan shi ma ya kamata mutane su zamanto suna la'akari da shi. Shi yasa a ta'arifi da ake yi na mujtama ana cewa ijtima wai wani masdari ne alladhi ya'ti bi ma'ana, yana zuwa da wata ma'ana ne sakamakon mutane da ake raba. Kamar idan aka raba mutane zuwa sai a ce wannan mujtama ɗin wuri kaza ne, ma'ana mutanen wuri kaza, mutanen wuri kaza, jam'in mutane. Duk inda jam'i nake na mutane, wani irin tunani gare su, wani irin al'adu gare su, wani irin miki gare su, to za ga Alƙur'ani yana da ƙudar ya shirya da su. Wannan shine abin da mutane suka kasa, suna ganin suna iya zuwa da misalin Alƙur'ani a tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suna ganin suna iya yin haka nan.
Ba su san Alƙur'ani ya wuce inda suke tunani ba. Shi na kowane zamani ne. Shi yasa kenan kai ɗan adam komin kai zanna kai tsare-tsare, ka tara duk ma'ilmanta, ƙarshen ma'ilmanta a cikin ƙasarka, wanda sun samu manya-manyan lambar yabo ta iliminsu da ƙwarewarsu da tunani da ilimi, ka zannar da su ka ce su hiddo maka wani tsari, ba za su iya hiddo maka tsarin da zai wuce na 'yan shekaru ba. Amma Alƙur'ani ya wuce yanzu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka saukar da shi, yanzu hijira tana nawa? A yanzu lokacin da muke ciki dubu da 'yan kai da ɗaruruwa. Amma har yanzu dole ne mu fahimci cewa Alƙur'ani yana shiga a cikin kowane mujtama, yana shiga a cikin kowane gida, yana shiga a cikin kowane zukata domin ya kawo gyara. To, ina ganin ana nuna mana kaman lokaci ya kusa kawo ƙarshe, amma abin da za ni iya ƙarewa da shi a cikin wannan darasi ɗin, ko in ce za mu iya kammalawa da shi a cikin wannan darasi ɗin, shine zuwa yanzu ya kamata mu san cewa ‘yan uwana ya kamata mu tashi tsaye, mu tashi tsaye haikan wajen rungumar littafin Allah subhanahu wata'ala, domin mu san cewa warwarewar matsalar mu tana ga hannun shi. Duk kuma wace irin matsala ce, matsala ce tarbawiyya ce, shi ma za mu zo ga misalin shi. Ma'ana tarbiyyar mu ce ta lalace, Alƙur'ani yana ɗauke da wannan warwarewar matsalar nan. Iqtisadin mu ne, ma'ana harkan tattalin arzikin mu ne ya taɓarɓare, Alƙur'ani shirye yake warware mu wannan matsalar. Matsalar siyasa ce gare mu, siyasar mu ce ta taɓarɓare ta lalace. 'Yan siyasa suna abin da suka ga dama, suna ta mutane alƙawarra ba su cikawa. Menene ke da kwai da cikin siyasa? Alƙur'ani yana ɗauke da siyasa, gyaranta da daidaita ta da sauransu. Abubuwan da Alƙur'ani yake ɗauke da su, ɗan uwana, suna da yawa, amma jahilcin mu yasa ba mu san abin da yake ɗauke da shi ba. Mu dai muna karanta domin samun albarka, mu yi addu'a. Wanda ya shiga cikin matsala sai ya ce a karanta Alƙur'ani, a yi addu'a, a sabke Alƙur'ani, shi kaɗai muke riƙe da shi. Duk wanda ya shiga matsala sai a koma Alƙur'ani. Yanzu tunda an shiga matsala sai a yi addu'a, shi ma dan addu'a. Alhali Alƙur'ani ya zo ne magani ne, na'am shifa'a ne, kuma ya zo amma shifa musamman ga zuciya, ga ruhi. Wannan shine abin da muke son mu cika da shi a yanzu cikin wannan darasi din, sai kuma darasi na gaba idan Allah subhanahu wataala ya ba mu iko. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما ألم.